Wala tashrab al-khamr fa innaha miftahu kulli sharri. Kar ku sha giya, domin ita shan giya yana daga cikin mabudin kowane irin sharri. Tsakaninku da Allah, wannan ta'addancin da ake a wannan ƙasan yana da nasaba da shaye-shaye ko bai nasaba da shi? Wa'innan kashe-kashe da fyaɗe yana da nasaba da shaye-shaye ko bai da shi? Abubuwa gashi nan. Na ji daɗin maganar da wani ɗan siyasa yake faɗa, yake cewa Najeriya ba za ta gyara ba har sai an ba matasa ilimi, har sai kuma an raba mutane da ƙwaya da shaye-shaye. Yanzu gashi Kano nan, dare da rana faɗa da wayan ƙwaya suke, dare da rana faɗa da masu shigo da giya suke. Wai in ɗan kidnapping ba zai je kidnapping ba sai ya sha ƙwaya. Mai fyaɗe ba zai je fyaɗe ba shi ma sai ya sha ƙwaya. Masu zuwa su je su yi ta'addanci da sunan jihadi su ma suna amfani da ƙwaya. Ma'ana, me ya sabbaba musibar da muke ciki a yau da matasa suka lalace, ta'addanci ya yawaita a ƙasar nan? Sanadin ƙwaya ne. Da gwamnati za ta tsaya ka'in da na'in da gaske ta yaƙi ƙwaya, wallahi sai kaga a cikin kaso 50 na ta'addancin Najeriya, wallahi sai an raga kaso 20. Domin a cikin kashi 50, kaso 20 zuwa 30, kai ka ce ma kaso 30, duk daga ƙwaya ne, daga ƙwaya ne. Domin wani abin idan mutum ya aikata sai kai mamakin cewa mai hankali mutum ne zai iya aikata wannan. Wallahi sharrin ƙwaya ne. Ga ta nan kuna ganinta, duk inda za ka je ka samu sharrin ƙwaya ne. Sai an ba mutum ƙwaya ya taɓa hankalinsa, ya motsa shi, sannan zai aikata duk abin da ake so ya aikata. To shi yasa annabi ya ce kar ka sha giya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa innaha miftahu kulli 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 shay'in, kulli sharrin kai. Domin kar ka sha giya, domin shan giya yana daga cikin mabudin kowane sharri. Shi yasa za a ga da Allah ya tashi uzuri kan mutane akan ɗauke alƙalami, ba a yi uzuri kan wanda ya sha giya ba. Da aka ce mai bacci ba alƙalami a kansa har sai yawa sai ya tashi, yaro ƙarami har sai yawa sai ya balaga, mahaukaci har sai yawa sai ya samu lafiya, amma ba a kawo mashayan giya ba. Shi bai da uzuri, ko sakin matarsa yana cikin shan giya bai da uzuri, ya tasa ku. In kisan rai babu uzuri, duk wani abin da mai shan giya in ya aikata babu uzuri addinin musulunci. To shi yasa annabi ya ce kar ka sha giya, domin ita ce miftahu kulli sharri. Duk sharrin da muke fama da shi a Najeriya, shaye-shaye ya jawo shi, shan ƙwaya ya jawo shi. Idan aka zo harkan siyasa da zaɓe, 'yan ƙwaya ake turo, sai an ba su su yi tatul sannan su je su hargitsa abubuwa. To shi yasa za ka samu, me yasa gwamnatin ba za ta yi, Najeriya ba za a yi yaƙi da ƙwaya da gaske ba? Saboda kowane ɗan siyasa da zai hau mulki, ƙwaya ta taka mishi rawan gani. Domin in ba a ba ma wayannan matasan ƙwaya ba, ba za su musu aikin da ya kamata ba, ba za su sata musu akwati ba. Dalilin da yasa kenan ba za su yaƙi ƙwaya yadda ya kamata ba, ba za su yaƙe ta ba. Saboda kowa ya sani idan har aka daina ba da ƙwaya, matasan nan za su dawo cikin hankalinsu. Ba wanda za a tura ya je saci akwati, yana cikin hankalinsa. Amma sai an tura musu ƙwaya, duk wanda za ka gan shi a cikin harkan zaɓe suna zazzara ido, sai da ya shaye tatul aka ba shi gariyo. To sai ga an aikata fasadi sama da yadda kake tunani. A nan sai da muka yi wato taro shekara nawa da ya wuce, shekara 2 zuwa 3, ga matan shugaban ƙasa a zaune, ga marigayi Abba Kyari a zaune, ga waye, ga manyan malamai sun zo, ga Dr. Abdallah Gadon Kaya, ga su Malam Sheikh Abdul Wahab. A nan muka zauna aka yi magana a kan ƙwaya. Aka gaya ma matan shugaban ƙasa, lokacin shugaban ƙasa baya ƙasa, ce mata, aka gaya musu ga Abba Kyari a zaune, Allah ya ji kansa, kan cewa matsalolin da ke tunkarar Najeriya tun kafin a kai wannan matakin ta ta'addanci da kuke gani ya yi kamari a Najeriya. Aka ce musu ummul haba'is ɗin da ke faruwa ƙwaya ne. Kuma aka faɗa musu ga yadda ƙwaya ke shigowa, ga yadda yake tasiri cikin al'umma. Nan Abba Kyari ya sa aka yi rubutu a gabana, aka yi wannan, aka rubuta cewa za a ɗau mataki. Nan aka faɗi wannan magana. Amma tun daga wannan lokacin an sake waiwayen zancen? Ba a sake waiwayen zancen ba. Ga shugaban 'yan sanda a zaune, IG yana zaune a wannan lokacin, Dr. Abdallah Gadon Kaya ya tashi ya faɗa. Manya malamai suka yi magana cewa matsalar da ke faruwa a Najeriya na ta'addanci, babban matsalan ƙwaya ce.
Shaye-shaye ne da matasan mu suka shiga da kuma rashin aikin yi. Kaga wayannan biyu ai baka raba su, dan ai ita rashin aikin shi kuma ya kawo shan ƙwaya. A nan aka yi tun da muka bar wannan guri, taron da aka yi nan, tun da muka bari ba wani abin da aka sake waya. Ya je zuwa ga shugaban kasa, bai je ba. Matan shugaban kasa tana na a zaune, aka ce ga IG nan na zaune yana ji, a gaban shi aka yi wannan magana cewa za a ɗau mataki, amma har yau ba ɗauka ba. Kuma ƙwayan nan an san masu shigowa da shi. Alaikum salam.
Shugaban NDLEA Buba Marwa gaskiya yana ƙoƙari yanzu.
Yana ƙoƙari ko? To kaji an ce shugaban menene?
Shugaban NDLEA.
To.
Buba Marwa.
Eh, Buba Marwa. To mun ji shi an ce yana ƙoƙari. To lamarin ka san in mutum ɗaya an ce hannu hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Sai duk an mara ma juna baya. In shi yayi ƙoƙari, kaga IG ya kamata ya taso da sauran shugabanni su ba da haɗin kai, wa'inda aka kama da wannan abin a hukunta su hukunci mai tsanani, ba dan kuma saboda gobe kar wani ya sake. Ga a ƙoƙarin da Hizba ke yi, kuma dilolin ƙwayan nan manya an san su, an san su, zaunannu ne, manya ne da zaunannu ne a ƙasan nan. Duk inda aka taso kuma da ƙwaya, ina ake yi wa arewa? Ana so a kashe arewa da ƙwaya. Yasa ga sunan sun zama mahaukata a TikTok. Sai ga mutum kawai kamar me, ga sunan duk sun cika TikTok da hauka. Duk ƙwaya ce wallahi, ƙwaya ce. Mutum ya fito ya dura ashar a TikTok. Mutum wani magana ma ka rasa wai tukunna mutum a duniya yake ko a lahira yake. To wannan mataki, kaga abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, cewa mabudin kowane sharri wato shaye-shaye ne, wato abin da ke motsa tunani ne, ya lalata tunanin mutum. Allah ya kiyaye, Allah ya sa shugabannin mu su ji wannan.
Kuma wallahi ina gaya muku, wannan harka ta abun sha, musamman matasa maza da mata a arewacin Najeriya, a ce mutum yana musulmi, ɗan iyayensa musulmi, a ce ya zama ɗan giya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, waɗannan ƙwayoyi da matasa suke sha a yanzu a wurin Allah ya fi muni sama da ɗan giya wanda yake zuwa gidan giya ya sha ya bugu, ya zo yana wucewa akan layi ana masa ihu. Wallahi wallahi gara shi akan wanda yake shan ƙwaya. Saboda wanda yake shan giya, giya iya abu da take shine ta sa mutum ya juya ya yi aiki irin wanda bugagge yake yi. Amma waɗannan ƙwayoyi iya abin da suke yi kenan. Matasa nawa don Allah waɗannan ƙwayoyi suka sa muka rasa ransu gaba ɗaya suka mutu? Matasa nawa wannan ƙwayoyi suka sa muka rasa hankalin suka zama mahaukata? Duk mahaukatan da kuke gani waɗanda sanadiyar ƙwaya, don Allah giya suka sha? Mutane nawa ne daga cikin arna da jami'an tsaro waɗanda suke shan giya, amma baka ma san suna sha ba, ba za ka ga alamarta a jikinsu ba. Duk Turawa kusan kowa yana shan giya, amma ba ka ganin ta a jikinsu. Amma wannan ƙwayar mutum yana farawa sai ta nuna a jikinsa, sai ta nuna a lafiyarsa, sai ta nuna a ƙwaƙwalwarsa, sai ma ta iya kashe shi. In kana jin labarai na abun takaici na illar da wannan abun ke mana da kuma yawansa, amma da yawan matasa da suke ta'amuli da shi, maza da mata, wallahi wannan babban abun takaici ne. Amma duk mutum mai hankali mai son haɗuwa da manzan Allah a ranar kiyama ya cece shi, wallahi ba zai sha ƙwaya ba. In dai kana son ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi wallahi in kana shan ƙwaya ka daina. Manzon Allah ya ce duk wanda ya sha ƙwaya a duniya, ai duk wanda ya sha abun maye a duniya, ya ce wallahi ba zai sha giyan aljanna ba. To a cikin aljanna kuma a buɗe yake, duk abin da ka ji za a hana ka kaza ba za ka shiga ba kenan. Saboda ai aljannan ba irin ta Annabi Adam ba ne a ce ka sha kaza kar ka taba kaza. In dai har ka shiga komi, lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. In ka ji an ce ba za ka sha giyan aljanna ba, to ba za ka shiga aljanna ba ne. Shi za ka haramta wa kanka giyan aljanna saboda ko wata ƙwaya ta banza wanda a sanadiyar ta za ka rusa ƙwaƙwalwarka, ka rusa future ka, ka sa a yi asararka. Duk ɗan ƙwaya wallahi za ka samu zai rasa menene abin da zai iya zamowa da zai amfanar da kansa ko ya amfanar da wani. Sai ka ga an yi wasting ɗin ɗan adam ne kawai a banza, da ma ba a halicce shi ba wallahi. Don Allah ina kiran ku matasa, don Allah in dai ku musulmi ne kuna son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ku daina shan ƙwaya. Za ka zo ka yi mummunan nadama Tun a nan duniya idan Allah ya sa kana da rabon da zaka tuba ka bari, wallahi zaka yi nadaman lokacin da ka sha ƙwaya ko sau ɗaya ka taɓa sha, har ka mutu ba za ka daina nadama ba. To ballantana kuma in ka fara baka san ranar bari ba. Da yawa daga cikin laifuffuka ana tsammani wa mai su zai bar su cikin sauƙi, amma wallahi shan ƙwaya baka san ran da mutum zai bari ba. Kuma yana daga cikin mafi girman laifuffukan da barinsa yake da matuƙar wahala. Mutumin da yake neman mata in yayi aure zai iya dainawa. Yarinyar da take abin nan tsiya a waje in ta yi aure za ta daina. Mutumin da yake sata in ya samu sana'a ko ya samu kasuwanci ya samu jari zai daina. Amma wallahi wanda yake shan ƙwaya ko me ya samu ba zai iya dainawa ba, sai illa ma sha Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Za ga tun sakamakon ƙwaya ko za ba shi lalace, a masa aure ya lalata auren, ya cutar da matar, a bashi aiki ya kasa yi, a bashi jari ya kashe shi a banza, ka rasa ta ina zai iya zama abin kirki. Allah ya tsare mu.